Salatin sana'a manzo mai kyau da zobe. Har ahalinsa sahabu nasa waɗanda ke son sa yau da gobe. Namu ne. Shirin akwai ɗimbin darussa akan mutane. Dan muna ƙoƙari wajen wayar da kan mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake ganin wannan safiya ta Litinin da ta kasance 21 ga watan Fabrairu shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Isa ɗan uwa Rano nake muku lale marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato muku masana ko masu ruwa da suke domin tattaunawa da su. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga batun matsaloli da ke kewaye da sha'ani na hada-hadar man fetur a Najeriya da ma batun shigowa da gurɓataccen man fetur ɗin da aka samu a kwanakin baya, wanda bayanai suka nuna kusan shine sila na samun matsaloli na ƙarancin man fetur da ake ciki a halin yanzu. Bakin da muka gayyato domin tattaunawa kan wannan maudu'i sun hada da Kamar da Isa Tijjani. Kamar yadda wasu daga masu sauraro suka sani, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa ne NLC, kana tsohon makaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya NUPENG, sai kuma Amanallahi Ahmad Muhammad, wanda shi ma kamar yadda aka sani masani ne kan siyasar tattalin arziki, bugu da ƙari masani akan hada-hadar man fetur a Najeriya. Comrade Isa Tijjani, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Barka kare, salamu alaikum.
Amanallahi Ahmad Muhammad, kai ma muna maka barka da shigowa.
To dan uwa, salamu alaikum, wasu saurare, assalamu alaikum.
To bari na fara da Comrade Isa Tijjani. A kwanakin baya an samu matsala ta shigowa da gurɓataccen mai wanda har ma ya kwarara ya shiga cikin kasuwanni. Motoci sun fara amfani da shi, wanda an gama da matsaloli dalilin amfani da wannan mai. Kafin daga bisani mahukunta su ankara, aka kuma ɗauki matakin dakatar da lodin man ma baki ɗaya, wanda su mahukuntan suka ce wannan shine dalilin da ya janyo ƙarancin shigowar man daga tankokin da ake loda shi su shigo faɗin Najeriya da baki ɗaya. To mu duba ga dalilai da za su iya janyo har a shigo da shi kansa ma gurɓataccen mai cikin wannan ƙasa. Ta ina gizo ke sakar ne a matsayin ku na waɗanda kuke da ilimi, tsofaffin ma'aikatan man fetur da iskar gas a ƙasar nan?
To bismillahir rahmanir rahim. Dan waro na gaskiya, batun shigo da gurbataccen mai a Najeriya, ina ganin camouflage aka yi, wato an An ɓadda kama ne, amma ba wani abu ne da ya kamata ma ko a yi ma 'yan Najeriya ko a yi wa Najeriya ba.
Ɓadda kama?
Wannan abun da nake gaya maka ya tada kura, motocin mutane sun samu matsaloli, an zo har an kai ga matsayin shugaban kasa ya sa baki akan cewa a bincika a kai ga sanin menene ya faru. To wannan abin da su A gwamnatance aka faɗa kenan, amma a zahirance abin ba haka yake ba.
To.
Eh, babu wani Eh.
Ka ce ɓadda kama aka yi. To menene abin
Ba maganar gurɓataccen mai, ƙarya suke yi. Abin da ya faru shine Ya ka ce.
Ba gaskiya ba ne da kamar ko
Abin da ya faru shine wa'yansu ne suka je da farko, kaga lokacin PPRA, kamfanoni ake bawa oda su je license ɗin su je su siyo mai daga waje su kawo. Sai aka zo aka ce an dakatar, an rusa, yanzu NNPC ne kadai za ta ke kawo man. To sai mu yi tambaya, ina zancen wasu kamfanoni sun kawo mai ya shigo? NNPC ne ta ba su dama a madadinta, ko kuwa a an fasa ne NNPC suka shigo? Zahiri abin da ya faru shine a tsakiyar teku kawai wasu suka tsaya da jirgin da ruwa ke ciki, suka ƙara masa ruwa, ruwan teku. Haji ko? Aka zo aka sauke, motoci suka ɗauka, aka kawo gidajen mai daban-daban. Aka zo aka ce an dakatar. Ba a yi kwana ɗaya ba, mu muna da shaida, sai ya zama na cewar waɗanda suke da ruwa da tsaki, ko in ce maka shafaffu da mai, waɗanda duk abin da suke so za su yi, waɗannan man da suka kawo da ake cewa gurɓatacce an dakatar.
Sinadarin mai.
Eh, diran biyu biyu zuwa uku uku na ruwa aka daga janyewa daga cikin motocin. Yanzu magana da nake gaya maka, wa'annan motocin da suka kawo man duk sun sayar. Ka je NNPC, ka je ka duba ka gani, ko kuma ka je ka tambaya ka ce ina motocin da aka kawo da gurbataccen man, ina suke? To kaga akwai tashin hankali a nan gurin. Abin da ake gaya mutane daban, abin da ya faru daban. Ruwa ne wa'yansu suka kara, aka zo daga baya suka zo suka riƙa janyewa. Bayan sun janye man, ka san yanayin yadda mai da ruwa yake. Idan ruwa ya shiga mai, ruwan ya fi mai nauyi, so dole shi zai Eh, idan ya yi ƙasa, in ka zo ka kama liba da saukar da mai ka ja, ba man ne zai sauko ba, ruwa shi zai fara fita.
Shi zai yi ƙasa.
To saboda haka aka je da diran ɗaya, diran biyu, diran uku, kowane rami diran uku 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 aka riƙa cirewa, muna kallo.
Kun ma gani da idon ku?
Amun a'a, mutum ya kalubalance ni mana, mu sai ai ba wani dogon turanci, a gaban mu aka yi, muna kallo. Aka riƙa cire diran uku uku kowane rami, aka tabbatar da cewar wannan ruwan da ake magana a kai ya sauka. To sai kuma suka riƙa sayar da man wuraren da suka ga dama. To bayan wannan, abin da zan dan kara maka shine, ideally ni ka san in na zo hira da ku irin wannan, bana hira domin wani ko kuma in zo ina yabon wani ko aibata wani. No issues din nake dubawa kuma shi nake discussing. Amma a wannan karan wani abu ya faru da nake ganin ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Da dama in ka duba za ka ga cewar wahalan man da ake a Kano ko ake yi ma yanzu yana da sauƙi in ka kwatanta da wurare kamar Abuja ko Lagos. To tsakani da Allah ya kamata mu fito mu faɗi gaskiya. Wannan hali da muka samu kanmu na sauƙi ya faru ne sakamakon gudunmawa wasu daga cikin 'yan kasuwan da da muke ganin kamar ba su da kishi, sai suka fito suka tabbatar da cewar eh, suna da kishin nan, suka riga ɗauko man suka kawo, ba a karkata shi.
Ma'ana har yanzu da matsala ta karkatar da man kenan a fitar da shi zuwa wasu
Har ƙasashen waje akwai, me ba mu sani ba. Babu route. Na faɗi wannan kuma zan sake maimaita yau. Babu hanyar fitar da mai waje a Najeriya wanda ba mu san da shi ba, babu shi ƙwaya ɗaya. Amma kaga Aliko Oil ya yi abin da ya ba wa mutane mamaki, domin duk man da ya ɗauko babu rekod ɗin karkata ko ƙwaya ɗaya. Za ka je ka tarar da tankuna guda uku huɗu suna jira ana sauƙewa. In ka je za ka ga motoci da dama suna nan a gidan mansa. Bayan shi an samu AA Rano, shi ma the same thing. Dama yana da irin rumbun mai ɗin nan a Lagos, Kuma yana da motoci da dama. Saboda haka in aka ɗauko mu a rekod ɗin a ganin mu ba mu ga ƙwaya ɗaya da ya karkata ba, duk gidajen man sai kai. Sai Matrix, akwai wani kamfanin mai da ake cewa Matrix, ko nawa mutum ya sayi mai a hannunsu in dai a karkata ne ba za su yi ba. Wannan kamfanoni a taƙaice zan baka guda uku, gudunmawa da suka bayar ya zama gagarumi da ya kamata dole mu faɗa domin mutane su yaba musu. Akwai waɗanda kuma in an bincika an ce za a faɗi abin da suka yi, abin kokare ba zai ci ba.
To amma abin da nake so kamar ka ƙara warware al'umma, tun farko ka ce ƙirƙirarren al'amari ne wannan, kamar an ɓadda kama ne. Wasu ne kenan a gefe suka shirya al'amarin tsakaninsu da su jami'ai ko mahukunta a fagen hada-hadar man fetur, ko a'a mahukuntan su kansu sai daga baya suka ankara cewar waɗansu ɓata gari sun shigo?
Wato kana ji ko? Kaga NNPC is the most complex organization. Wato ina nufin wani irin cukurkuɗaɗɗen guri ne.
Hukuma ce mai cikakken sarƙaƙiya.
Ba ai ya wuce sarƙaƙiya, ba ma sarƙa irin wanda ka sani ba, ko da ka ce ma irin na ƙaya.
Sarƙoƙi nake
Eh, gashi nan. Group managing director ba shine shugabanta ba? To shi kansa ba zai iya sanin maka cewar tartibi 100% ga abin da ake a NNPC, wallahi ba zai sani ba.
To.
Balle shugaban kasa, shugaban kasa ba zai san Allah sai dai labarin da aka kawo masa ya sani. Ni ɗin nan ina daga cikin zan da ƙirji in gaya maka, ni da Adams Oshiomhole mu muka yi rigimar da aka kafa PPRA, saboda mun samu shugaba Obasanjo muka ce bai kamata a ce NNPC ita ce player, NNPC ita ce referee, NNPC ita ce 'yar kallo, sai abin da ta ga dama za a yi. Ya ce to me kuke so? Muka ce a kafa hukuma wanda babu ruwanta da NNPC kuma babu ruwanta da jama'a, a tsakiya za ta tsaya. In NNPC ba daidai ba, daidai ba su karkata, kuma su iya fitowa su yi wa jama'a bayani ga halin da ake ciki, domin ka san ma menene, tunda 100% mun dogara da man da ake kawa daga waje. Kama san landing cost na mai din a Najeriya tashin hankali ne, wanda zai gaya ma ga landing cost in mai zo Lagos ga adadin kuɗinsa, tashin hankali ne.
To me janyo ake ta samun wannan rufa-rufa din a cikin al'amarin?
To abin da dama ita NNPC da haka ta taso.
Kuma duk daɗewar da kuka yi shekara da shekaru cikin harkar, kuma kanku ba ku da cikakken ilimin zahirin abin da yake faruwa a wurin.
Eh, 100% in na ce maka na san abin da ke faruwa a NNPC 100% na ma ƙarya, amma na san abubuwa da dama da suke faruwa. Yanzu zancen da ake yi, abu ya ɓaci ya kai da manajan depot da salesman na depot, ba wani wanda yake da izini. Duk man da ka gani an ɗauka a Kano, ba wani wanda yake da izini a nan Kano daga NNPC da ya isa ya ba da allocation ɗin man cewar gashi ko menene. Daga Abuja ake yi, sai a turo ta kwamfuta a ce gashi.
To hakan laifi ne?
Babba kuwa.
To a baya da ya yake?
Mutumin da yake Abuja shi zai gane maka abin da yake Kano? Yana da mahanga? Wace irin mahanga yake da ita?
Da a baya ya tsarin yake?
Abin da yake yanda yake akwai shine muna da maketoci adadinsu da dama, kowa yana da gidan mai, yana da license. Sai ake tsara jadawali na yanda za a yi a ba da man. In wani ya ɗauka wani ne, in wani ya ɗauka wani ne, haka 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 haka. To ana ƙoƙarin ko ana jin tsoron ko aka karkatar a ce to DPR su duba, a ce a'a Ipman su duba da sauransu. To yanzu an rusa DPR ɗin, an rusa PPRA ɗin, PF ɗin da dama ake dan shakkansu saboda su ne za su biya, su ma suka shiga cikin matsala. So sai zamana babu wani wanda zai ce a bari ko a yi, babu wannan. To saboda haka dan ni dai nake gaya maka ai, in kana so ka zo mu je, gashi nan ka gani da idanunka, ba maganar mu ba ma kuma.
A yanzu haka babu wanda zai iya Ka yi magana cewar NNPC ita ce take da alhakin shigowa da mai. Wannan kuma gashi karan an samu an shigo da gurɓatacce.
Ai shi ne.
Shine sai ka zargi cewa NNPC ta ba da dama kenan yanzu.
Eh, in ba ta da ba da dama ba, kai zaka ɗauko ai mai ba man fetur ba man gyaɗa ba ne.
To amma a iya A iya ilimin ku wannan dama irin ta baya din an canja ta ne cewar 'yan kasuwar yanzu za su iya samun dama?
Ba zan iya ba da wannan ansa ba. Group managing director ya kamata a tambaya yaya aka yi ma tukun har wasu suka shigo da mai bayan an yi canceling system ɗin.
Da yaya aka yi? Me ya faru?
Kuma har zuwa yanzu a ilimin ku ba a fito an gaya wa duniya cewar an dawo da
To kai kana dan jarida, ka ji an ce gashi?
Bari na koma ga Honorable Amanallah. Amanallahi, a taku mahangar.
Yau ina jin ka.
Wai menene tushen wannan matsalar? Menene da abubuwa su kullun, kamar yanzu yadda Kwamar Isa Tijjani ya faɗa, kullun surkukin da sarƙaƙiyar da ke cikin al'amarin, kamar yadda kake faɗa ne, the more you see.
The more you see ne, the less you understand. To abin da nake cewa, yanzu ya kamata a ce akan tebur ɗin nan, misali a yau, misali murna muke shekara 7 ta Muhammadu Buhari, mun samu matatan man nan guda huɗu suna aiki namu na gida, mun samu ƙari, misali a ce yau an yi uku sababbi ko kuma an yi bakwai da aka yi alkawari. Amma kullum ina faɗa maka ɗan uwa, wuri uku wanda cin hanci da rashawa ya katutu a ƙasar nan da dama wuri uku ne, ko kuma yanzu ma ba hancin da kan da komi ake cinyewa. Daman na farko ita ce NNPC ɗin nan da kuma oil companies. Oil companies ɗin na faɗa maka akwai na waje, akwai na gida. Na farko kenan, wanda kuma ka san ƙashin bayan tattalin arzikin mu baki ɗaya ya ta'allaka misali a fitar da gurɓataccen man nan da kuma sarrafa dange-dangensa. Na biyunsu ita ce Central Bank da commercial banks nan. Na uku kuma ita ce BPP, Bureau for Public Procurement, da ministries da MDAs da agencies, departments. To in kana neman cin hanci da rashawa, to in ka samu wuri uku nan sai ka sha fata ka tashi. NNPC ɗin nan.
Duk waɗannan ɓangarorin.
Duk waɗannan abin da ya faru.
Waɗannan hujjoji to?
To ai na farko, ai ga hujja ma ta farko, kamar yadda ka ji dan uwana ya faɗa, babban yayana. Na farko, an yi jana'izar subsidy tun 1900 2016 mi NNPC ta ce to daga yanzu tun da ku ba magana tallafi, marketer suka ce mun daina shigo da mai. Ta ce to ni shigo da mai 100% ni nake shigo da man nan. Amma yau abin da zai baka mamaki kuma ya baka abin al'ajabi dan uwa, sai ga ci NNPC tana cewa ga waɗansu kamfanonuwa guda huɗu su ne suka shigo da man nan. Su kuma suna ce a'a, ƙarya kuke, ba mu bane muka shigo da man nan. To yanzu misali sai ka rasa wa za ka kama. Kaga na farko, in ƙasar da ta san ciwon kanta ne, ba a yanzu na faɗa maka tun a nan babban minista zai sauka daga mukaminsa, shine shugaba Muhammadu Buhari. Na biyunsa, ƙaramin minista zai sauka da shi group managing director da kuma shi MD, ko kuma tun da duk baki ɗaya yanzu an canja nomenclature, kowa ya wa kansa suna, kamfani kowa na kowa ne, shi ma ya kamata ya sauka, downstream ko midstream ko whatever suke faɗa, misali nake faɗa maka. Amma kana gani cewa ake wane ne, wannan yana ba ni bane, wannan yana ba ni bane, wannan yana ba ni bane.
Abinda a turanci kuke kira blame game.
Blame game, exactly. To yanzu ba abin da yake faruwa kenan, wanda na faɗa maka, in ka duba an rusa tattalin arzikin na kusan wata 1 ko wata 2, dan uwa. NNPC da ta ce ita kaɗai take shigo da mu. To dan uwa, dama wannan abu na faɗa maka, ita NNPC takobinta guda uku ne, kuma kowane takobi ina faɗa maka yana da baki uku wanda suke cutar ƙasar nan, suke ƙasar tattalin arzikin ƙasar nan. Na farko dan uwa, takobi in suka fito da shi mai baki ɗaya, a mai baki uku, na farko shine a fitar da gurɓataccen man, dan uwa, su cuci ƙasar nan. A shigo da man nan su cuci ƙasar nan. Sannan kuma NNPC ɗin nan, ko ba gane ba, da makarrabanta a lokacin wanda suke kawo nan, su kawo maka substandard mai kuma ka saye shi da tsada, dan uwa.
Substandard wanda fa ingancinsa bai kai matsayin da ake so ba.
Bai kai ba. Bai kai ba, dan uwa. Yau na faɗa maka, in ka je Kaduna yau, Kaduna ta ce Ina faɗa maka bai kai ba.
Man da ake sha a Najeriya kana nufin darajar da matsayinsa bai kai yadda ake so ba.
Yau ana kawo maka da cheapest ko substandard, duk yadda ka san da ake shigo mana da taya da batar da komi, shi ma haka ake kawo maka kuma ka biya da tsada. A yau dan uwa, da zaka je Kaduna a tankin su su ɗebo maka mai, kullum ina faɗa, a cika maka tankin ka empty, kaga kwana nawa zai maka. Sannan kuma a kawo maka na waje, kaga shi kuma kana nawa zai maka. Sannan da za a jera injin yau kowanne na mota, kaga shi kuma wannan a kwana nawa zai ci ringi wanda aka samu shi man Najeriya, da kuma wancan wanda aka kawo waje, kwana nawa zai ci maka ringi. Dan uwa, abin da ake kenan. Sannan a ƙara fito na faɗa maka.
Wato shi kansa ingancin man yana da tasiri akan lafiyar injin motoci.
Mana ai man mu misali, ai namu ma yafi kowanne daɗi a duniya. Sunan shi sweet, ka ji sunan namu, saboda yana da wani sinadari very low wanda yake lalata injin kuma yake gurɓata yanayi, shine sulfur content. Namu yafi kowanne ƙarancin sa, dan uwa. Kaga na farko kenan.
Man da ake haƙa a Najeriya.
A Najeriya shine sai da riga kasa riga, dan uwa. Kuma man nan, gurɓataccen man da kake gani, dan uwa, na gida goma ne. Kaman bijimin sa ne ka ɗauka kai shi waje a baka kofato. Yanzu abin da aka kama da kenan, kofato akai. Kai ka ba da bijimin sa, an baka kofato.
To.
Abin da yake faruwa kenan, dan uwa.
To a kofato ne ma fa aka ce kofato nan da ake kawo maka kuma shi ma akwai tallafi. Ka duba irin wannan abu da zai sarƙaƙiya da kuma ɗaurin kai da abin al'ajabi. Kuma ganga ne 450,000 wanda ba a tacewa. Za a kai maka waje a kawo maka tatacce. A haka aka gina NPC wanda ake cewa crude oil swap. Da wannan suka zo wannan gwamnati sai suka ce a'a, mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Saboda me? Cin hanci da rashawa ya ƙara haɓaka, saboda na baya ba a yi musu hukunci ba. Duk wanda suka yi zamani daga kan Obasanjo aka gangaro zuwa Jonathan, kowa ya ci karansa babu baka ya tafi. Sai suka ce a to mu yanzu abin da za mu yi shi ne za mu yi direct crude sales, kuma za mu yi direct purchase.
Ma'ana cinikin kai tsaye.
Kai tsaye za mu sayar da kayan mu kai tsaye, kuma za mu so da cikin nan kai tsaye. Babu maganar wannan ba ni gishiri in baka banda ko a ciro mu waɗannan swap din, babu wannan magana. Dan uwa, na faɗa maka haka takobin yake yanki hagu yanki da mai soke dan Najeriya. Sannan na faɗa maka takobi da biyu in suka ƙara zaruta, na faɗa maka manya zo Najeriya kuma. Sannan su kuma yadda ka je na maka bayani, wanda suka ga dama shi za a sayar da kayan.
A cikin dillalan man?
Eh, sai wanda suka zaɓa, wanda suke da uwaye ko kuma iyaye a gindin murhu. Sannan kaga cuta na farko kenan, babu adalci, zalunci ya shigo. Sannan cuta na biyu dan uwa, sannan a zo a rage musu kuɗin discount, kowa da farashinsa. Inda tsawon ka, inda hannunka ya fi tsawo, a haka za a yi tsarin da kai. Kaga nan an sake cutar ƙasar nan. Kaga yanka biyu kenan. Na ukun su kuma dan uwa, a ba su kayan bashi.
Su dillalan?
Su dillalan. Ni da kai misali yadda ka je yana faɗa, wanda za mu je mu biya cash and carry ba a tabu. Waɗancan za a ba su bashi in billions of naira. Ɗan uwa, yanka na ƙarshe shine lissafin dokin rano da matacce da rayi. Kuɗin ba su taɓa dawowa ba. Zama ake yi, ɗauki wannan, ɗauki wannan, ɗauki wannan, ɗauki wannan.
Kuɗin da za a sayar da ba a shigar da shi wannan asusun ajiya na
Da za a sayar ba su taɓa dawowa Ba a taɓa ba. Ba a taɓa ba, ina faɗa maka su dawo daidai, ba a taɓa ba. Ɗan uwa, kaga cuta. Takobi na faɗa maka ta ƙarshe, ko ba gane ba, shine gaya wa jini na wuce. Shine kaga magana subsidy da kuma cost of production. Dan uwa, ka san ni'ima da Allah ya wa ƙasar nan a yadda ya shimfiɗa mana man. Dan uwa, duk duniya na maka jama'u ba inda ake haƙo mai da sauƙi irin Najeriya, amma sai da mutanen NPC suka haɗu suka kai shi da tsada. Kowace ganga ana haƙo maka da shi akan dala 21. Dan uwa, kaga an sake yanki ka anan. Sannan na faɗa maka a zo na faɗa maka wannan subsidy din, kana gani fa abinda aka ware a kasafin kuɗi ɗan uwa, daga January zuwa June biliyan kusan 500 ne kacal. Daga nan
Kusan duk waɗannan matsaloli da ka zayyana, shi ma shugaba da ke mulki ya zayyano wasu daga cikinsu wanda ya ce suna daga cikin abubuwan da cin hanci da rashawa ya haifar, kuma don a samar da mafita aka samar da wannan sabuwar doka PIA.
Na'am. To ai ka bari zan zo kan dokan yanzu, zan baka ansa. Bari mu dire a wannan dan uwa. Shi ne nake faɗa maka.
To ai a gurguje wai nake son
A'a, gurgujen nake faɗa maka. Ka zo kana gani fa ƙasa ta su ce, su suka yi kasafin kuɗin. Ita NNPC ta mai da subsidy din 3 trillion. Duk wata in ka ɗauki daga January zuwa June ya kai ma biliyan 83 kenan. Amma yanzu mai da abin biliyan 400 za a dinga basu, kuma su suke subsidizing kansu. Wannan doka da ka gani dan uwa, ai doka ce suka yi kansu. Da waɗannan oil companies, ka ji wani ba dan na faɗa maka ɗan ƙasa ba, ko kuma tattalin arzikin ƙasa.
Ba dan a samar da gyara a cikin al'amarin ba.
Ka ji wani ya yi kuka? Ka ji wani yau a jarida oil market ya ce a'a, wannan doka ba ta yi mun daidai ba? Ko kuma ka ji wannan, ko kuma ka ji wani magana NPC? Ai su suka yi daka daka shi kan daka da su da yan majalisa suka dauna suka yi wa kansu dokar da suke so. Kamfani yanzu ya ma zama mallakin kansu. Saboda haka shi sa awa 24 suke kokawar na faɗa maka tara kuɗi, ka gane, tunda sun san ko ba jima ko ba daɗe sai an zo an sai da matatun wannan. Sai da matatun wannan kuma da ni da kai ɗan uwa ba mu da kuɗi da za mu siye su. Saboda haka ko hannun jari aka fito da shi yau baka da naira 500 ɗin da zaka sayi ta misali. Shi sa suka yi wani abin da riga malam masallaci suka garzaya, na faɗa maka, suka sayi hannun jari a refinery ɗin Dangote, ga kuma wani suna jira. Daga an zo sai a zama abin da ake cewa cartel ko kuma monopolistic economy. Shikenan mu ne za mu zauna da ni da Alhaji Isa, da ni da kai dan uwa, mu ce yau mai naira 100 za mu sai da shi. Dole kuma Najeriya ta sai aka yi Najeriya, ko kuma mu ce lita naira 1000.
An haƙo shi a gidan, an tace shi a gidan,
Ina faɗa maka eh. Sannan daga ƙarshe, kamar yadda yake faɗa maka, tun da ake faɗa maka landing cost da yake ce maka da ake shigowa da shi daga waje, ka taɓa ganin GMD ya fito ya ce a'a, Daga Ingila misali, ko Europe, ko daga Asia, ko daga America, da kaza ya to mana da shi, cost of transportation kaza ne, cost of kaza, an feɗe biri daga kansa wutsiyarsa, ba a taɓa yi ba. Ko kuma ita ministan kuɗi da take babatun subsidy, ka taɓa ji ta ce a gashi? Sannan na biyun su, ka taɓa ji dukkan su a NNPC da kan shugaban ƙasa shine babban minista mai wani ya fito maka ya ce a'a? To a yau ma 'yan Najeriya, kwantar da hankalinku, ran da muka fara tace mu a cikin gida, shi kuma kaza da kaza da kaza da kaza haka zai tasan maka. Har yanzu abin is opaque, ba wanda zai ce maka ga abin da ake ciki.
Kenan dai a taku mahangar, ita wannan doka ba za ta samar da maslahar da ake so a wannan
Ai na faɗa maka, ai doka ce, ko ba gane ba? Wanda na faɗa maka an riga an sai da, ko ba gane ba, yancin ƙasar.
Masu sauraro, in kuna da tambaya ga bakin mu, kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria a shafin Facebook. Kafin mu dora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wanda a yau muka karɓi bakuncin Comrade Isa Tijjani, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC, kana tsohon mukaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa NUPENG, da kuma Amanullahi Ahmad Muhammad, masani kan siyasar tattalin arziki kuma masani kan hada-hadar man fetur a Najeriya, wadda muke yin duba ga matsaloli da ke kewaye da hada-hadar man fetur. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Amanallahi, ka yi mana taza da tsifa kan irin naku hasashen game da matsaloli ko kuma tushen su wadda har yau suka ƙi suka ƙi cinyewa a wannan fage na harkokin man fetur. Comrade Isa Tijjani, Amanallahi ya yi mana magana akan wannan doka ta PIA da tuni an riga an sa mata hannu, tana cikin tsare-tsare ko kuma akwai cikin tanade-tanaden ta batu na batun janye tallafin man fetur, wanda an so a yi shi da ƙasa ta yi ca, shugabanni kuma suka ja da baya suka ce to ba ma yanzu ba, har ma zuwa lokacin da zai gama mulki babu zancen a aiwatar da wannan tsari na janye tallafin man fetur. Duk ba shiri ne na gwamnatoci ko shugabanni suna son a samarwa da talaka sauƙi ba idan an kalli al'amarin?
To an ka faɗi haka ma, kai da kanka zaka gane cewa akwai baka makanka gaskiya ba in ka ce an yi dokar domin talaka ne. Domin
A wai janyewar da suka yi, tunda talaka ya koka, talaka ya koka ya ce bai yadda kar a janye tallafin nan ba, kuma sun yadda sun
Yo, ai dama da farko ma ina tallafin yake? Menene tallafin? A fito a tsefe mana, me tallafin? Ta ina? Abu ne fa exchange rate. Mu tsadan mai a Najeriya ba maganar kawo shi ne daga waje ba, magana ce ta dollar against the naira. Da ana sai da dala 184 lokacin da shugaba Buhari ya karɓi mulki, yanzu ta dawo 570 da wani abu. To idan za a kawo mai a sayi, tunda ba da naira za a je a siyo a waje ba, da dala za a siyo. In an kawo mai zai hana ba za ta yi tsada ba? Da dole sai an buga da exchange rate. Ai shi ne tsadan, banda wannan ba wani abu da yake nan. Na biyu, zancen PIB, dama mu da riga na faɗa tun lokacin da ake yi, na ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Wannan PIB din in ka karanta, ba yanda za a yi implementing din shi, ba zai yiwu ba. Ai shugaban kasan bayan ya sa hannu, kila ko yaudararsa suka yi ko bai karanta ba ne ko ya ne, Allahu alam, wannan bani da ikon in tambayi menene aka yi. Amma bayan ya sa hannu, ba ya mayar da dokan ga majalisa ba? Ai clearly in an ce za a yi operating din wannan PIB din, sai dai in ta da Najeriya za a yi.
Tayarwa kamar
Yi mana. Misali, bari in baka misali. Idan mutumin da yake Lagos zai sayi mai naira 300, wanda yake Kano zai saya 500, wanda yake Maiduguri zai saya 700, me aka yi? Ƙasa ɗaya ce, ka gane? Saboda haka da kansu suka harbi kansu a kafa.
Kenan inda za a aiwatar da wannan doka yadda ya kamata, sai man ya zama haka farashin sa
Sai ya yi sai ya kuɗin man zai bambanta, ya danganta da nisar inda gurin ka samu man.
Aka yi da kwansa zuwa.
Eh. Tunda ba wani maganar ai dama Petroleum Equalization Fund da ake yi ana rage raɗaɗin kuɗin transportation ne.
Asusun daidaita farashin.
Sai aka ce to yanzu babu shi, je ka kawai yadda ka san zaka ɗauko albasa daga Maiduguri ka kai Lagos, ko zaka ɗauko tumatir daga
Gwargwadon wahalar da kai masa dai gwargwadon farashin da zai kasance.
shine yanayin yadda kuɗin yake. To in haka ne, Ko mun an ki refineries din su yi aiki sai an kawo daga waje. Ai kaga mutumin da yake Lagos, kuɗin da zai biya na transportation ba zai wuce ₦1 ko ₦2 per lita ba.
Yanzu ai Amana ya ce mana akwai shiryayya a ƙasa wadda gashi irin su Dangote sun fara yin wannan matatar mai ake da kuma ba lallai idan an fara aikin man ya zama dai ya samar
Mu yanzu A wai da mai ka ɗauka?
Yanzu matatar
Dangote abinda ai ina ji mutane suna faɗa ina dariya. Ai bari refinery Dangote ta fara. Ai kaza kaza kaza. Capitalist din, profit maximizer.
A'a, to ai kun ce akwai matatu a cikin gida za a samu sauƙi.
Ya yado Allah. Na matatun suna yi. Za su bar matatun ne?
To amma irin nasa Irin nasa idan ta fara din fa, me yasa ba za a samu sauƙi ba?
Ai ba za su bar matatun su yi aiki ba. Ai to shi ya taya za a samu ba international price zai charge, zai ce maka to kunu ba da riba ake yi ba, zuwa zai yi ce a dan Najeriya ne shi, to na tace mai, ku zo ku saya da arha. International price in kai baka saya ba, zai kai waje a siya. Saboda haka abin da zai sayar a waje shi zai sayar a gida. Babu wani ragi zai maka. Kana sa ran cewa to shikenan saboda dan Najeriya ne ya mata tun in ya tace mai sai ya rage.
To amma duk da ko da ya sayar da shi a farashi na irin ƙasa ƙasa da ƙasa, ai a na cikin gida idan an saye shi ba za kuma a yi masa wahala ta dako da sauransu ba.
Don bai
Har wayo dai ba zai iya ƙarin sauƙi ba.
Ba na yi maka maganar landing cost ba? Shi ba crude zai saya ba? Crude din ba a international price zai saya ba? Ko za a rage man ne? Yanzu nan fa Amana Allah ya gaya maka cewa abinda ake yi da muna da 450,000 barrels allocation domin Najeriya a tace. Aka zo ba a tacewa, sai aka zo muka yi bawan bawan mu ba mu ga tataccen man ba, kuma babu crude din, allocation din Najeriya din babu. In yi ma ƙarin bayani ya dan abin nan da gaggawa. Yanzu ka san Nijar suna da diesel ko? Muna zuwa mu siyo mu kawo. To idan Kaduna ta yi refining diesel, ka ɗauko na Nijar, in za ka ba da lita 1,100 mota ya tafi Lagos ya je ya ɗauko kaya ya dawo, sai ka ba da lita 1,300 na Nijar tukuna kafin ya je, saboda na Nijar zai ƙone, na Najeriya bata ƙone ba. Mu muke da mu Allah ya yi
Ingancin namun din.
Quality din.
Competition internationally. Me yasa ake yin smuggling? Ai duk yadda ka kai ko yaya suka samu ta tsallaka ko suka yi masa gyaran fuska ko kuma suka gurɓata farashin da har yanzu a wajensu mai sauƙi ne compared to us. Na ga ma ɗazu.
To wai shi wannan karkatar da man nan ba za a iya daina shi ba ne?
A gwamnati bata shirya daina shi ba.
Hujja?
Yawwa, ni nan nake ga maka, nake cewa nan ɗin nan da nake zaune, babu wata kafa da ake fidda mai a Najeriya da ban san shi ba, wallahi babu.
Da ku ake haɗa kai kenan ake koya.
Yau ni fa na yi hulɗa, ni ne sakataren direbobi na farko fa a nan Kano. Wani labari ne ba na samu? Abinda a awa 24 idan ina son san abin da ake ciki a Akwa Ibom zan sani. In kana so ka sani, Eket ne ake fidda mai a Akwa Ibom, ko Ikon a Kalaba, ko Shaki a Oyo. Duk waɗannan hanyoyin mun san su. Yanzu nan na gabar na arewacin Najeriya, irin su Jibiya da Kwangwalan da su menene menene, da ya ake fidda man? Custom ne fa da civil defense suke raka motar da za ta fidda mai waje har bakin boda. To da ya za ka yi, me za ka yi kai?
Amma gurɓatattun cikin su ai an ga su ne suke hana fasa koran.
Wani In ma nikakkun cikin su ne, menene su? Ba kasan sun ba, ba su ne Allah ƙasar ta ɗauka.
Nauyin da kuka samu na jagorancin irin ƙungiyoyin da suke da ruwa da tsaki wajen hada-hadar man fetur ɗin nan, kun taba an karar da su mahukunta cewar ga waɗannan matsaloli, ga shawarwarin kuma hanyoyin gyarawa?
Wai kai, abin da nake so ka sani, ɗazu na gaya maka fa, mulkin shakundum ake yi, daga ba su ba sai su, in ba su ba sai dai ta bare. Wa ma zai tambaye ka? Wa ma zai saurare ka? Ka je ka tsaya yanzu ni in je in ɓata tsakanina da yan uwana da muke cikin abin nan da su, kuma su dawo su gaya musu wane ne ya faɗa, ga abin da wane zai faɗa domin a yi.
Kuna jin tsoron faɗan gaskiya ne inda za ta samar da gyara?
Wani na gaskiya na gyaran? Ka faɗi gaskiyan bata gyaru ba, kai ka ɓata da tsakaninka da mutanenka, kuma abin bai gyaru ba, ina amfanin sa ba da.
To an gwammace kawai a ringa tsayawa a gefe ana kokawa.
Su haka suke so, tun da gwamnatin haka take so, me za ka yi banda ka sa ido?
Amana layi, kafin mu je ga sakonnin masu sauraro.
Da
Idan ana son a samu gyara a cikin waɗannan matsaloli, musamman ma wannan dai abu da ya faru na kwana-kwanan nan, shigo da gurɓataccen mai da aka ce mai sinadarin methanol ɗin nan, kuma aka yi bayanin ma yadda za a gyara shi.
Haka aka gaya maka ba?
Eh, ya za a iya samun mafita kar irin wannan matsala ta ƙara
To ai dan uwa, abin da ya faru, ina faɗa maka, watan dare ko ba gane ba, dubu ce ta ɓarawo, wanda haka ake yi, amma rana ita mai kaya. Amma kayan da ka kama a yanzu, ka kama kayanka, to fa wanda ka kama da satar ba abin da za a yi mishi. Yanzu abin da nake faɗa maka, duk wanda suke cewa NNPC tana wane ne wane ne, to dukkan su na faɗa maka da abin nan tare suke kwana da waɗannan marketers din, tare suke tashi. Yanzu kakkai mamaki, na faɗa maka ma sun ɗauki private jet, tun da duk kowa yana da shi, suna Dubai, suna party, suna sharholiya, suna look at these stupid Nigerians. Ina tabbatar maka, ai da gaske ake yi. Ina faɗa maka, shugaban ƙasa, shugabanci ai ba a bakin sa ba, da baki ake yin sa ba. Leadership by example. Zai ce ni da babban ministan mai na sauka, kai ma Tifri sauka, kai ma GMD na kore ka. Ina faɗa maka, GMD na Petrobras na Brazil a dala miliyan 5 aka kulle shi, shugaban ƙasar ta sauka a $5 million. Na san lokacin da Babangida, kana ganin ana ganin lalacewar mulkinsa, na rantse maka da Allah ba wanda bai kwana akan kujerarsa ba, ko duk suna prison. Akan su ma sun taɓa dala miliyan 5. Wani asusu ake musamman saboda a yi maganar LMA Petrochemical, ita ce yanzu Indorama. Aka taɓa wannan kuɗi, wallahi ba wanda ya kwana akan kujerarsa. Amma ina faɗa maka fa, yau kana gani fa mun shiga Guinness Book of Record, gyara matatun manmu 3 billion da za a gyara mana su, $3 billion ɗan uwa. Yau a miƙa FEC kuma ta ba da approval za a gyara, ba fa yin sababbi ba. Saboda haka ai maganar gyara a ƙasar nan, ina faɗa maka, da gaske ake. Ai ta NNPC tun farko na faɗa maka ya kamata shugaban ƙasa ya mata juyin juya hali, amma bai ba. Tun farko muka ce aka kawo mishi fata a kura da fata akuya. Shi ya sunansa ne, wani dokta, na manta ma sunansa, wai shi ne GMD. Mutumin da kura ce ka bata ajiyar dama ya fito daga waɗancan oil marketers ɗin, wai aka kawo shi ne GMD. Shugaban ƙasa ya ƙara mishi fawa. Kachikwu. Kachikun nan, ina faɗa maka, wai ya zama kuma GMD, ƙaramin minista mai ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Ya ga kowa ma a banza ne, na faɗa maka, suka tsaya suka yi duk waɗannan tsarin, ko ban gane ba. Kachikun nan so biyu, ɗan uwa, yana creating ɗin artificial scarcity saboda a biya kuɗin tallafi, kuma shugaban ƙasa biya. Suka zauna.
A dama ana iya kirkirarsa da gangan.
A ƙwarai da gaske. Ina lokacin da aka yi, ɗan uwa, sai a bawa misali Lagos mota 500 saboda su ne sarakan kuka, suna da jarida. Abuja nan ne gwamnati take, Kano kuma sai a bata mota uku. Aka shiga wani hali, shugaban ƙasa, na faɗa maka, aka ɗauko tsohon bashi duk aka tattaro da na ƙarya da na gaskiya, na faɗa maka, aka zo aka biya, aka ce subsidy ta ƙare. Ɗan uwa, gyara in ana son a gyara, na farko na faɗa maka, ai ba da gaske ake ba. Gina matatan mai ba rocket science ba ne, kamar yadda Gaji ya faɗa maka, nan makotan mu Nijar a shekara 2 suka yi matatan da hukuma, ɗan uwa. Yanzu abun kunya, kamar yadda yake faɗa maka, diesel shigowa yake, su ma shafafu da mai aka ba da cooking gas ɗin nan duk daga Nijar. Cooking gas ɗin nan 1,500 a Nijar, yau sai ka sai shi 9,000 a Najeriya. Mu ne na shida arzikinsa a duniya, natural gas ɗin nan. So menene na faɗa maka a yin refinery ba wani dabo a ciki. Ku zo, na faɗa maka, a ku yi decommissioning waɗannan tsofaffin inguncin sun tsufa a faɗar su, ku zo ku yi mun sababbi. Na faɗa maka, a gyara fa yanzu aka ɗauko 3 million, $3 billion, ɗan uwa, banda gyaran baya. Kuma gwamnatin da kake mata kyakkyawan zato.
Wannan ne sai tuna min ma da abu guda ɗaya.
Na'am.
Ana maganar ana kashe musu kuɗaɗe ba tare da kuma suna
Eh, suna aiki ba.
To ai abin to ai shi ne
To ta ina wai ba mu ba mu sirrin ya
shi ne abin da zaka Menene
to ai dan uwa, to bari faɗa maka, yanzu gasa da ake yi, su officials na NNPC ba gasar gida ake ba, ba gasar mota suke ba, gasar abin da ake cewa ya estates ake, kuma gida da waje, estates gida da waje. Duk inda ka je gidan za ka ga mutum da mota ta fi 100. Ina faɗa maka, gasa kuma ta ake, ni nawa ka tara a dala tsakaninsu, wane nawa ya tara, abin da ake kenan. Ina faɗa maka, kuma a duk gwamnatin nan wanda ta zo a bisa doron canji, ya sai shugaban ƙasa ya tambaye sai ce a yau shekara abin da aka kashe a shekara 7 an kashe $8 billion a gyara, banda wannan fa $3 billion, babu gyaran, babu dalilin su. So saboda haka ka gane, duk wanda ya zo, abin da muke fargaba ma wanda zai zo bayan su, because dan adam ɗabi'arsa, ɗan uwa, muddin baka hukunta shi abu, wanda ya zo zai ninka ne, wanda ya zo zai ninka ne. Yanzu baka bai da ke da faɗa maka, wanda ya zo dafa ɗin ma kai baka isa a baka ba, sai mai uwa a gindin murhu daga Abuja za a ce a ba ɗan uwa.
Ko a ba Amanullahi ko a ba Alhaji Isa.
To bari mu ji sakonnin masu sauraro ko suna da tambayoyin da za ku yi ƙarin haske. Nura, mai sakonnin suke cewa ne?
To wani haka ya ce, yawanci duk saƙon ne addu'a ce, Allah ya gyara, Allah ya gyara. Amma sai wani ke cewa wai ya kuke ganin cewa ita gwamnati ta kawo ƙarshen wannan abu, misali ɓangaren wannan kamfanonin da ake ba wannan man da sai an zaɓa. Shin kuna ganin hakan za ta iya gyarawa?
Kamar da sati za a iya gyara haka?
Me ya gagari gyara inda gaske ake? Ai kalmar da malam layi ta ce za ka koma kai, shin da gaske ne ana son a gyara? Inda gaske ana son a gyara din, ai ba.
In suna son su gyara, a matsayinka na masaniya, wace shawara za ka bayar in ana so a gyara, ya za a yi?
Eh mana, ba zai wahala ba. Me kaga ni gaskiya ba zan bata yawo na ba. Yau na gama shekara na 37 a wurin nan. Na san lokacin da idan akwai problem. To bari in baka misali. Na taɓa sa an yi yajin aiki a Kaduna Refinery akan wani abu na harkar gyara lokacin shugaba Babangida ne.
Gurguje.
Allah ya ji kansa da rahama, akwai Alhaji Sirajo Wudil, shine Director General na security na gida.
Allah ya ji kansa. DG ba.
Somehow shugaban kasa ya samu military administrator ya kira shi ya ce a tsaya, bari ina zuwa. Ya zo ya same ni, Tijjani, menene matsalar ne, me za a yi? Na ce a ranka da kaza da kaza da kaza ne, in an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan ya warware. Muka ce eh, wallahi azimu a cikin kwana 3 aka yi. To yanzu baka da wannan kafa wanda ma za ka yi yanzu ni in samu mutumin da ma zan yarda da cewar eh, tsakaninsa da Allah gwamnatin Buhari da yake yi yana yi domin ci gaban ƙasa ne da ci gaban shugaba Buhari ne, a yana da wahala. Waye za ka samu kana wannan? Kowa yana dukka, everybody is almost, ko ku bari amfani da kalmar almost everybody is involved. To wa za ka yi wa? Me zan ce? Gyarawa ba zai wahala ba in ana so, in ana so, in ana so, gyarawa ba zai wahala ba. Yau idan ka ce mun in baka manifest na mutanen da suke fitar da mai waje, wallahi zan baka. Kuma duk inda ka je wallahi mai shi bai isa ya masa ba, ya san yayi.
Nura, sako na gaba.
To wannan haka ya ce, ina ganin fa muna ta ɓata kanmu lokaci ne batun man fetur, gyara da irin wasu abubuwa, saboda ni kaina ina harkar man nan, ina da gidan mai, amma idan mun je karɓar man nan hana ma ake yi. Yanzu wannan yanayin da muke ciki, wajen kwana 5 ba mu buɗe gidan man mu ba saboda an hana mu man, mun je babu sunan mu a takarda. Ina ganin kamar muna ɓata kamar lokaci ne gurin ma irin wayannan shirye-shiryen, dan ba ji ake ba, ba dai suna ga wanda ya turo da sabon.
Amana layo ya ɓata lokaci ake.
A to ai abin da zaka faɗa, misali na faɗa maka, duk inda zaka kai kukan, kamar yadda yake faɗa, waɗannan wanda su da dai wanda Allah ya ba su amanan mu, wanda su ne madafun ukun, to da su da waɗannan na faɗa maka shine wato a turanci muke ce musu oligopolistic economy, da su masu madafun iko da irin waɗannan tsiraru, su yadda suka dama a ƙasa ko ba gane ba, haka za a sha. Saboda haka ina zaka kai kukan? Kaga shugaba ai ya kamata a ce yana da kunne dubu, ido dubu. Kana ji yanzu ya baka example ba, abu ne ya faru kyas a Kaduna, amma baban gida ya ji, ya kuma turo takanas ta Kano har Kano, ya za a solving wannan problem din? Ai tun farko a program ɗin nan yau kusan shekara 7 muna yi da kai, muke ba su shawara ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai. Ya ma nemi mataimaki na faɗa maka na musamman a harkar mai. Kai ka san yanzu mataimakinsa, advisor akan mai babu, amma kaga Obasanjo yayi saboda yana son ya samu wannan information din, ya samu wannan, ya samu wannan. Maybe a ce a'a, advisor ɗin nan dan Kano ne misali, akwai wata dangantaka tsakaninmu da shi, zamu iya takawa har wani gashi gashi gashi. To babu, na faɗa maka. Saboda haka abu ne yanzu ya zama na faɗa maka dakan daka kawai, shi kan daka kawai. An zo tsari ne ko ba gane ba na abin da ake bauta ma, an daina bauta naira. Na faɗa maka daga sama har ƙasa su dala kawai yanzu ake bauta, ya zai a tara ta.
Nura, sako na gaba.
To wannan kamar ga kwamar ya tambaya kai tsaye, ya ce a ka ce ba za ka tsaya batun ba da shara bayan kuma kai ma ka taɓa zama a cikin irin wayannan ƙungiyoyin. Yawanci ai kamar ku ne ma kuka haɗa ma irin wannan rigingimin, bayan kun sauka ne yanzu kuma ba ku da ta cewa. Ba ka ganin kana da laifi kai ma?
To ai dan adam duk abin da yana da yancin ya faɗi a saransa, amma bari in faɗa domin duniya ta ji. Na yi hulɗa da group managing directors na NNPC, na gaya maka tun daga akan Aret Adams har ƙasa, har lokacin da na bari.
To lokacin na
Ban taɓa lita ɗaya Idan na taɓa karɓa a hannun wani managing director mai shi ya shiru ya rufa min asiri, Allah ya isa, a tona a ce ga abin da na yi. Jackson Gaius Obaseki.
Wani ko da ba a yi wannan ba, wataƙila kun samar da wasu manufofi kun policies waɗanda suka janyo aka samu kai a yanayin.
Mun samu policy. Misali, inda muka samu policy muka samu damar mu ba da gudumawa shine zamanin marigayi General Abacha, Allah ya ji kansa da rahama. Ran da za a ƙara kuɗin man da sani na, in ka tuna, NNPC suka ce ₦20. Ya ce, "Yaya Tijjani, ranka da nace ranka da gaskiya kuɗin ya yawa, kuma ba wai ƙarin kuɗin man ne mutanen Najeriya ba sa so ba, me za a yi da kuɗin?" Shine ya shiga ya yi broadcast, aka dawo ya zama ₦11. Kuma a ta wannan dalili ne ya kafa PTF.
PTF.
Kuma kasan kuma kowa ya dai a Najeriya ba zai ci PTF ba ta taka rawa gani ba.
To masu sauraro, a mana afuwa, lokacin namu ya riga ya ƙare. Mun yi duba ga matsaloli da ke zagaye a harkokin hada-hadar man fetur a Najeriya da bakinmu da suka hada da Kamar Isa Tijjani da Amanallahi Ahmad Muhammad. Babu lokaci, sai dai kuma nan gaba idan Allah ya sake haɗa mu. Allah ya mayar da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.